منوعا.
Wa idza massahu alkhairu, amma idan alheri ya same shi, manu'a, sai ya hana kowa, ya ɓoye bayan ƙofa, ya cinye kayan shi, bai ma so a gane ya samu. Allah sai ya kawo istisna.
إلا المصلين.
Kun ga sai ya kawo togaciya, ya ce banda masu sallah. Alladhina hum
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Kun ga wanda suke ƙoƙarin dawwama akan sallah, sannan walladhina me?
والذين في أموالهم حق معلوم.
Wanda yake a cikin dukiyarsa akwai haƙƙin da yake sananne, in ji Allah, ya ce wa
للسائل والمحروم.
Kun ga lissa'il, ga wanda zai yi tambaya, wal mahrum, da wanda ya kame bai tambaya ba, Allah ya ce akwai haƙƙi. To in mutum yana so ya fita daga waccan sifar, istisna'in da Allah ya kawo ce ban sai dai wan suwa ne, to yi ƙoƙari dawo ki siffanti da wannan sifar, sai ki fita daga cikin waccan matsalar. Shi yasa a nan gurin da Allah ya rantsuwa ya ce wal asri innal insana lafi khusrin, sai ya ce illa alladhina amanu. Idan kika ga baki ga hasara da taɓewa ba, to igiya ta farko da za ta haɗa ki alaƙa da Allah sai in kina da imani. Shi yasa duk abin da zaki a duniya ya zama imanin ki ya lalace, ki tafi lahira ba imani, to la ki guje shi. Wannan igiyar tana lalacewa, to na rantse da Allah kina cikin taɓaɓɓu, kina cikin masu hasara. Shi yasa Allah ya kawo illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Da haka malamai suke kaddara na biyu bayan imani sai ilimi, dan ba yadda za a yi imani ya inganta a lokacin da mutane suka yi nisa da inda ba su da alaƙa da karatu, ba zai taɓa yiwa ma. Bayan imani sai neman karatun da zai gyara imani. Shi yasa malamin Ahadari ya faɗa ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi shine tasihu imani. Farkon abin da ya zama wajibi ga mukallafi shine inganta imaninsa, saboda imani yana ƙaruwa, yana raguwa, sannan lalacewa tana shigarsa. To shine abu na farko, sai ki duba ki gani yana da rukunai guda shida. Sannan imanin nan wato yana da zaƙi, yadda kuka san kana jin shan abu, zuma ko suga, ka ji kana jin daɗin shi, yana da zaƙi, to haka imani yake, shi ma yana da zaƙi. Annabi ya faɗa ce akwai salasun, abubuwa guda uku, duk mutumin da ya same su ya sami imani mai zaƙi, shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Daga lokacin da kika jikin fi son Allah da annabi sama da kowa, sannan sanda duk kuka haɗu da wata, ba abin da yasa kike ƙaunarta sai dan Allah, sannan kina ƙyamar ki koma kafirci kamar yadda kike ƙyamar a ɗauke ki a saka ki cikin wuta, to wannan yana daga ciki. To bayan imani sai wal amalu salih wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau. To imani da aiki mai kyau suna da alaƙa. Shi yasa idan mutum yana kusa da ni, in ya addu'a ya ce Allah ya sa mu cika da imani, sai in ce ga gyara da aiki mai kyau. In aka cika da imani babu aiki mai kyau, akwai matsala. Saboda ana iya mutuwa da imani amma imanin ya yi lo, ta yadda mai imanin sai ya fara bi ta wuta kafin ya je aljanna. Kuna ganewa? Saboda ka san da duk zaki addu'a yanzu kake ce Allah ka sa mu cika da imani kaɗai, ki ce Allah ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Saboda Allah ya haɗa su guda biyun, ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani sannan suka yi aiki mai kyau. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce fastasna, Allah sai ya kawo togaciya, sai ya cire min jinsil insani, daga jinsin ɗan adam, duk wanda bai cikin taɓaɓɓu, anil khusrani alladhina amanu bi qulubi, wanda suka yi imani da zuciyarsu. Bayan zuciya ta ƙudurci abin, harshe ya faɗa, sannan aka ga tasirin imanin ta fuskar aiki. Wa amilu salihati bi jawarihim, shine suka yi aiki mai kyau da gabansu. Azumi yanzu wanda gaɓoɓi suke aiki ne mai kyau, sallah ma haka da makamantansu. Wa tawasau bil haqqi, sannan suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya. Wa huwa ada'u ta'ati, shine mutum ya bayar da aikin da'a ga Allah. An ce ki yi abu, bari in tashi in yi.
Wa tarkul muharramati, an ce ki bar abu, bari in bari. Wa tawasau bis sabari, sannan suka yi wa juna wasiya da haƙuri alal masa'ib wal aqdari, akan musibu da abin da Allah ke kaddarawa, yi wa juna wasiya akan wannan. Wa aza man yu'zi mimman ya'murunahu bil ma'ruf, da cutar da wanda ake cutar da shi wajen cewa a yi abu kaza. Wannan ne yake janyowa ku ga wani lokaci an kama malami an kashe. To ba kama malami a kashe ba, ba bakon abu ba ne, har annabawa an saba kashewa, saboda kawai sun miƙe cikin mutane, ga wani abu da ya kamata su yi mutanen ba sa yi, sai suka ce musu su yi. Ko ga wani abu ya bayyana wanda ba shi da kyau mutane na yi, wani ya miƙe ya ce kassi, to shine kawai laifinsa. Da wani sanda duk yake yin wani abu mara kyau, in ka miƙe ka ci ya bari, gani yake ka shiga rayuwarsa, kuma yana ganin ba zai ji daɗi ya bararraje ba sai ka bar duniya, to sai su zo su kashe mutum. To shine wayan haunahu, suke hana shi anil munkari, dangane da munkari. To wannan sura da muka karanta, ba mamaki gobe za mu iya ɗaukar abin da yake sifatu, sifofi na waɗanda suke taɓaɓɓu ne wanda Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani, zan kawo su. Idan na lissafa sifofin taɓaɓɓu, sai ki duba sai ki ga sifa nawa kike da shi ke. Allah ya kiyaye, Allah ya raba mana taɓewa duniya da lahira. Wannan sura ita ce suratul asr. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Abinda muke don tsoro na sharri Allah ka raba mu da shi. Allah ka zaunar da ƙasan mu lafiya. Wayannan fitintunu da rigingimu Allah ka nuna mana ƙarshen su. Wayanda suke samun matsala da mazajen su Allah ya kawar da matsalar. Wayanda ba matsala kada Allah ya kawo musu matsala. Wayanda suke son su yi aure Allah ka ba su mazajen kirki. Idan mata ne, idan maza ne, Allah ka haɗa su da mazajen kirki. Wayanda 'ya'yansu suka sauka daga kan layi Allah ya dawo da su kan layi. Wayanda 'ya'yansu ba su sauka ba Allah ka hana su sauka. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.